Masu jefa matansu a matsala. Ina kira gare ku, don Allah don Annabi, ku tabbatar da samun zaman lafiya tsakaninku da matanku. Kai ka zo kai ko ba ka da lafiya ne, ko kuma gabanka baya tashi ne, ko kuma saurin gajiya kake yi ne, oho duka dai ga shi nan. Ka zo ba ka biya wa matarka buƙata, alabashi kana tafiye-tafiye. Matan nan akwai wacce ban taɓa saninta ba, a Facebook na haɗu da ita. Muke chatting da ita, muke chatting da ita, take gaigaya min maganganu. Take ce min wai ke ba ki da saurayi? Na ce ai ni ban yi, ba ni da miji. Ke ba ki da miji? Na ce ba ni da miji. A'a, ni dai mijina ya yi tafiya. Amma yanzu ga shi na samu ɗan yaro shakaf yana biya min buƙatata. Wannan ba daidai ba ne. Ita ba ta aikata daidai ba, kai kuma laifinka ne. Ba ka biya wa matarka buƙata. Ita ga shi kana cinta kana kanta buƙatarka, da zarar ta biya sai ka cire jikinka. Ita kuma ka bar ta tana ta juye-juye. Wala Allah kuma kana yin tafiye-tafiye. Ka ga in ka tafi ba ka san a matsalar da za ka jefa ta ba. Idan ba mai tsananin tsoron Allah ba ce ba, ko kuma ba mai kai zuciya nesa ba ce, wallahi tallahi ina tabbatar maka da sai ta fita ta je ta nemi wani. Sanda ake ɗan yin aika-aika ba ka sani ba. Ya kamata maza ku ringa kiyayewa. Ku dinga duk abin da kuka sani haƙƙoƙin matanku ne, ya kamata ku dinga kula da shi. Ku saka wa matanku ido, ku kiyaye abin da suka fi so, meye buƙatarsu, wane lokaci ne lokacin buƙatarsu. Ko da kana ofis ne ko kasuwa ko kuma wani gurin aikinka ko kamfani ko gurin hirarrakin abokanka, ya kamata ka ringa raba hankalinka biyu. Ɗaya a gida, ɗaya a kan harkokinka. Wane time ne matarka mai yawan buƙata ce, wane time ne take buƙatar ka? Sai ka ɗan zo gida ka ɗan yi ɗauke mata kewa, kana ɗan shigowa da wasanka da dariyarka, "Hi my baby" ko my wife in kuna da yara, ka ɗan rungume ta, ka ja ta, ka ɗan rungume ta, kai kissing ɗinta, kai mata wasanni, za ta ji daɗi. Akwai wasan da ba ma sai ka shigi mace ba, za ka biya mata buƙatarta. So amma idan kuna haka, gaskiya za ku ringa sa mata a cikin wani hali. Ya kamata ku kiyaye.